Anya ba asiri ta yi wa G-Fresh ba? Sadiya Haruna za ta koma gidan G-Fresh. Arewa ba a kyauta wa ɗan Bello ba gaskiya. A halin yanzu dai labaru guda biyu muke da su, inda za mu kawo muku Sadiya Haruna za ta koma gidan G-Fresh, sannan kuma Arewa ba a kyauta wa ɗan Bello ba, abinda aka masa ba a kyauta ba.
Dan comment section ya ce, "Wallahi G Fresh kana da haƙuri." Wallahi ban fiye son tsawwalawa ba, ba na son takura a rayuwata, ba na son takura. Matan wanda suke da mata ɗaya, biyu, uku, kuma su wannan sai dai a musu yaya kenan? Eh, wannan kishin na mata ko, na rantse da Allah, wannan kishin nan da kuke da shi ko yasa wasu matan suke kashe wasu mazan fa. Na rantse da Allah fa, a ba hankali fa. Yau sai maganan waɗanda suke cewa wai ya dan me zan kawo abin media. An kawo shi media don umarin uwar kuma. In ban kawo media ba, taya waɗanda nake son ne addressing, taya za su san ni? Ni da nake son ne addressing wanda suke cutar da ni. Okay, wicked mutanen kuke son rufa asiri. Kowa ya san an haɗa an yi da shi, ai sai ya san kanshi. Kowa ce ta san an haɗa an yi da ita, ai ta san kanta. Kuma kuna nufin wai na shiru, wai kana kawo media? I have the power over this media. Power, Allah ya bani girma da power a wannan medium. Ba ni ne kai na ba, Allah ne ya yarda. Saboda haka wannan medium ta fi gidan rediyo guda 50 da nake da ita. Wannan platform din nawa ya fi gidan rediyo guda 50. So duk wani abu da wannan medium zan iya yakan har Majalisar Ɗinkin Duniya da nake gaya muku. So babu wanda zai zo wai yana yin abu, wai kuma wai na faɗa wani sirrin aure, sirrin auren ne kuma aka ji ana zagin ka da shi. Wani bidiyo da Sadiya ta ɗora ɗazu, 5 years ba kuma zauna muna cin abinci akan wata a ƙasa, mun ɗan shimfiɗa leda a ƙasa, muna ɗan cin wani abu. Wannan abincin da muke ci ni da Sadiya, ko isan mu ba zai ba, ko isan mu wannan abincin ba zai ba. Amma ba mu da kuɗi, amma lokacin muna manage. So ni shi isa nake respecting ɗin Sadiya. Sadiya tana da wani matsala. Matsalanta shine ba ta da juriyan zama, tana da saurin gajiya da mutum, ka gane? Tana wannan halin naturally haka take, kuma tana da hargagi wani lokacin, amma ka gane? Amma ni na san Sadiya na so na. Duk wacce za ta zauna da ni sai dai ta yaƙuri. Ni da Sadiya nan ban san me ba za mu iya rabuwa ba. Kanka ce wai ni wawa ne ko ita wawiya ce ko menene. Wallahi akwai wani abu, kun gane? Akwai wanda in kuka yi abu grass to grace, irin from grass to grace tare da shi, ko abokinka ne, zaka ga baka son ka bar shi a baya a rayuwa, ka gane? Ba wai maganar relationship ba. Sadiya ba, duk wacce take aure da ni ta sani, Sadiya ba zuwa za ta yi gidanki ta ɗaga miki hankali ba. Ni ba kore ki zan ba. Ni ba matata bayan da za a yi wai ni ina da mata, wai Sadiya ta sa ni wai ni rabu da matata. Baya taɓa yiwuwa wannan, baya taɓa yiwuwa. Sai dai ita matar ta wace ta nuna ba ta son auren kuma ta matsa, sai dai haka. Amma babu abin da zai sa wai Sadiya wai ta shiga aure na, ko ta sa in saki matata, ko ta sa in yi kaza, ko ta babu wannan. Sadiya a ƙasa na take, Sadiya a ƙasa na take. Ko Sadiya ba ta taɓa iya control ɗina, ba ta taɓa iya. Sai dai ma ku ji ta ce in na gaya maka abu baka jin, ce da Allah gafara. Kan ku zata wani fake life ba ku magana. Ku kun san wani lokacin abin da kuke kallo a TikTok, kuna ganin kamar kawai shine all over. To gaskiyar magana nake gaya muku haka kawai. Kano State Material, G Fresh Alamin. Let's live in peace.
Munafukan viewers ɗinmu da kuma munafukan 'yan comment section, how market? Na ji ko ina yayi tsit kamar an yi ruwan sama ya tsaya. Ai wallahi azim, idan ba za ku kama kanku ba, ku kama girmanku. Idan kuka kalla mutane biyu suna rigima, ku ja bakinku ku yi shiru ba ko, to an dinga ba ku kunya kenan. An dinga kunyatar da ku kenan kullum. Shi yasa Aminu J Town yana mugun burge ni. When it comes to rikici tsakanina da G Fresh Alamin, ba zai taɓa sa bakin shi ba. Babu inda zaka gan shi yana zagi na, sannan babu inda zaka gan shi kuma yana zagin G Fresh. Reason because Aminu J Town is my friend and he's also G Friend Alamin friend. Babu ruwan shi da shi da Daddy Uni. Ah, I dey remove cap for those two people. I dey respect them die. Daddy Uni no send us o. Ina respecting ɗin mutanen nan beyond you people expectation. Kai kuma me sa baki akan lamarin mutane biyu idan suna faɗa?
Ba kuna jin wa'azin malamai ba kwa ɗauka ba? To ga 'yan bariki sun fito muku gadan-gadan suna nuna muku ishara. Sai ka gan a yi faɗa da mutum, durun uwarki, bura ubanki. A tunaninka kamar in sun haɗu da juna ma za su caccaka wa junansu wuƙa gobe. To jibi za ka gansu tare. Tunda ba kwa jin wa'azin malamai ba, to 'yan bariki suna ba ku aiki, suna ba ku darasi. Jama'a, wannan bidiyon fa da kuke gani, ni da shugaban 'yan kwaltaya ne, wato G-Fresh Al-Amin, lokacin da muna hustling. Jama'a, in za ku lura, a baya ne a jikina. Bancin a bayan da yake jikina nan ɗan nannaɗe shi, in za ku lura dogon wando ne a jikina. To 5 years, 5 years back kenan. Kun gan yadda nake tsare kaina in tsare tsuliyoyina. Ni tsiraici. No, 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 no. Allah ka tsare mu, ka tsare tsuliyoyin.
Irin abin da wannan bawan Allah ke wa al'umma, musamman arewacin Najeriya, wanda suka fi zagin shi a duk lokacin da aka yi posting kai. Yan kudancin Najeriya ma sun fi gaskanta dukkanin bayanan da Dan Bello ke kawo al'umma, wasu san cewa gaskiya ne ko yana bincike. Amma da haka za mu samu su jahilai daƙiƙai wanda su san ciwon kansu, san ciwon al'ummansu ba, a su ta zagin bawan Allah nan. Amma ku dubi haka, yana da kishi da kuma soyayyar da yake ma al'umma abubuwa. Wallahi a ce za mu samu yan Bello kamar guda 10 arewacin Najeriya, da abubuwa da dama sun saitu. Karen yan farauta, karen yan siyasa, su za ta amfani da su, suna ta zagi, suna ta abubuwan da bai dace ba. To kuma mana dan siyasa babba guda ɗaya wanda ya wani abu wanda ya gyara makaranta kusan samfurin abin da ɗan Bello ya yi, wallahi babu. Daga kan gwamna har kansila babu wanda ya yi. Ya kamata dole a jinjina ma wannan bawan Allah Dan Bello. Allah ya saka maka alheri, kuma Allah ya ci da kare ka. Na bibiyi bidiyon da Dan Bello yayi, wannan fitaccen jarumi za mu kira shi, sannan kuma gwani kuma masoyin arewa da na Najeriya gaba ki da yayi akan wata makaranta ta musamman wanda suka gyara a jihar Kano, wacce ya gyara a ƙarƙashin gidauniyarsa da kuma OBEC, wanda suka tallafa masa wajen gina wannan gidan. Bayan na ga wannan a bidiyon na kuma na bibiyi wani rubutu da Kinkashi, kuma magana ce mai matuƙar ma'ana Muhammad Kinkashi akan cewa ku nuna mana wata makaranta guda ɗaya tilo wanda wani ɗan majalisa ko mai kujerar mukami na gwamnati ya gyara wa al'umma su more a faɗin Kano irin na wanda Dan Bello ya. Dan Bello fa baya da wani mukami komai na gwamnati, kawai kishi da soyayyen da yake wa a arewa da kuma al'umma gabaki da kuma Najeriya ya sa yi wannan aikin tare da haɗin gwiwa na OBEC. Shin ku nuna mana, kamar maganar Muhammad Kikashi, ku nuna mana gida ɗaya ko in ce makaranta guda ɗaya wanda ba bai maka wannan girma ba, wanda wani ɗan majalisa kuma dan mai riƙe da mukami yaka gyara a faɗin jihar Kano ko kuma Najeriya gabaki ɗaya. Duba ganin cewa idan ka duba za a cewa jama'a da dama wayanda suke karan farautan wayannan 'yan siyasan su ne suke zagin al'umma, suke zagin Dan Bello ciki da bai. Amma wallahi abin takaici ne a ce gabaki da idan aka bibiya ba a taba ganin wannan aikin ba. So tambayar da ake yanzu nan, ku nuna mana makaranta guda ɗaya wanda a wani ɗan majalisa kuma dan gwamnati ya gyara a jihar Kano ko kuma a Najeriya gabaki.